Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 5. To ni ko ne da suka gane na san komai, sai aka gargaɗe ni da rufin asirin gidan nan, inda aka ce idan na tona a bakin raina kin ji amsar tambayar ki. Abin da na kawo wa raina akan matan da yake ɗaukowa shine kwaɗayi da buri saboda son duniya da haɗamar zuciya. Duk da wasu daga cikin matan da ya auro ba son abin duniya ba ne ba kai sai dan biyayyar iyaye. Iyayen da su ne aka yi wa yayyafi da abin duniya. Har idan sai ya rufe suka tursasa 'ya'yan nasa auren da ba san wace irin sana'a ce ta tara wannan dukiyar ba. Amma kuma da yawan mata son abin duniya ne suka su faɗawa haɗari da halaka. Don haka ni ma ina roƙon Allah da ya kama mafita, don ina son komawa ga iyalina. Yau shekara na 8 ban san halin da 'ya'yana ke ciki ba. Su ma na san suna can suna tunanin abin da ya ɓoye ni, kuma suna zaton na mutu ne. Baby ta ɗora hannuwanta biyu akan tamkar za ta kurma ihu saboda tsabar ruɗani da tashin hankali. Sai kuma ta sauke hannuwanta ta toshe bakinta tana hana kukan da ke son ta sako shi ya fito. Iya ta soma rarrashinta tana kuma nuna mata idan aka san suna keɓe to babu ko shakka kwanan su ya ƙare. Don haka ta taka kukan nata burki inda silar komai na haɗuwa da Bashir ya dawo mata tankar yanzu ne abin ke faruwa. Ta dubi iya. Iya, bari ki ji sanadin faɗowa ta wannan halakar ta haɗuwa da Bashir, wanda ni ma son duniya da haɗamar zuciya ya kawo nan, wanda ba ni da kai zan ma iya cewa alhaki ne ya kawo nan ɗin. Ta soma kwance wa tsohuwa jakar sirrinta ita ma. Tushen labarin. Azumi mace ce masifaffiya kuma mai masifar son kuɗi. Masifar ta take hauhawa ba ta kuma ragewa. Kowa in har kaga ta ragawa wani to ta tabbata tana ganin shi da wani abu ne wanda za ta ƙara da shi, amma bayan haka ba ta ragawa kowa, ita kaɗai ma masifar take bare kuma a taɓo ta. Sai kuma aka yi sa'a mijinta mutum ne mai sanyin hali da rashin son magana, shi yasa idan ka ji yadda Azumi ke tusa shi gaba da sababinta sai ka zaton ɗanta ne ba mijinta ba. Haka za ta yi faɗan ta ƙare, ba zai ce mata kanzal ba. In ma ya ce ɗin to baya wuce Allah ya baki haƙuri, daga haka ba zai ƙara tofawa ba. In kuma ya ga abin nata ya girmama sai ya fice ya bar mata gidan. Sai in dare ya nisa zai saɗaɗo ya shigo ɗakin, dan ya san ko abinci ba za ta bashi ba. Haka kuma tun farar asubahi zai fice kafin ta fito hura wutar kayan sana'arta. Sai dai ya aiko da ɗan abin da ya samu na cefanen gidan, wanda shi ma wata masifar ce za ta girka. Mijin Azumi dai Lamis tsohon ma'aikacin gidan ruwa ne wanda yanzu ya je aikin kusan ya zaune yake hannu rabbana, sai ɗan abin da Ubangiji ya zano rabansa, shi yasa Azumi take tata mishi rashin mutunci. Yaran su uku ne, Khalil da ke can Kaduna gidan kanin Malam Lamis ɗin wato Baba Shitu, wanda shi yake da rufin asiri daidai gwargwado saboda shi ɗin ɗan kasuwa ne. Shi yasa ya ɗauki Khalil ɗin ya haɗa da ɗan wurin shi Mujahid ya tura su karatu Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Kuma yana agazawa 'ya'yan shi da ɗan abin da Allah ya hore saboda ya san halin da yake ciki har da halayyar matar shi ma Azumi. Bayan Khalil sai Nafisatu da ke bin Khalil, sai Uzair da ke bin Nafisatu. Daga shi kuma Azumi bata sake haihuwa ba. Sai Nafisatu ta zamo cikin nemawa Azumi kuɗi tamkar za ta nemo mata kaf kuɗin da ke cikin garin Katsina ne saboda tsabar talla. Sai aka yi sa'a Nafisatu da Khalil suka gado sanyin halin mahaifinsu Malam Lamis, inda kuma Uzair ya ɗauko halin Azumi, shi yasa take juya su yadda take so, musamman Nafisatu ta kasance mace kullum cikin talla take. Maganar karatu kuwa sai Nafisatu ta share sati 2 bata je boko da Islamiyya ba. Duk da Malam Lamis baya son talla da Nafisatu ke yi, amma ya san bai isa ya tofa ba bare ya hana, don haka ya zuba ido kawai. Sai dai aka ce yau da gobe ta ki wasa. Yau da gobe da Nafisatu ta gane muhimmancin karatu sai ta fara nuna Azumi sai ta je makaranta ta dawo ko za ta fita talla bayan sayar da koko da take yi tun asubahi. Azumi ta soma sababi har ta kai da duka, amma Nafisatu ta shanye, dole Azumi ta zuba mata ido. Har dai Nafisatu ta yi nasarar daina fita talla din, sai dai sayar da koko kawai wanda shi Azumi tafi bawa ƙarfi, shi yasa sauran sana'o'inta ta bar su a cikin gidan. A yau garin an tashi da hadiri tun asubahi yake ci da inda Azumi ke gurfana gaban murhu za ta sheƙa koko. Cikin sa'a tana gama sheƙa kokon iska ya taso, amma sai ciwon Nafisatu ta yi maza ta fita kafin ruwa ya sauko. Wani baƙin ciki ya tunnuƙe Malam Lamis ganin mahaukaciyar matar shi ke ƙoƙarin tura ‘yarta mace cikin duhun asubahi neman mata kuɗi. Amma babu yadda zai yi, yana ji kuma yana gani Nafisatu ta fice inda Uzair ya ɗaukar mata botikin, ita kuma ta bi shi da robobin. Ai ma kafin ma su isa inda take sayar da kukan ruwa ya sauko da ƙarfin shi. Garin saurin da Uzair ke yi don ya dawo ya koma baccin shi, Nafisatu ta kama botikin don ta sauke mishi. Aiko bata riƙe ba ya sakar mata, sai ko koko ya kife a ƙasa kif. Ya kuma juya abin shi inda ya shaida wa Azumi wai Nafisatu ta zubar mata da koko ya zube a ƙasa. Aiko Nafisatu ta shigo gidan inda ta iske sababin Azumi, inda kuma Malam Lamis ke ta gode wa Allah da zubewar kukan ma. Dama tunda kika tashi a yau kike neman min jafa'i ko tunda baki so zuwa tallar ba to kin zubar, sai ki zo mu rungume hannuwa tunda ai kin san ba komai ubanki ke bani ba ko.
In yayi ƙoƙari ne zai dunguro min ɗan kilo, ni zan yi na kayan miya. To sai ki zo idan ya dunguro min garin zan raba an baki naki, sai ki nemi na miya tunda ke ma zuciyarki ta mutu. Ba za ki zage mu nemi kuɗi ba. To bismillah, da ni kuke magana wallahi. Haka ta wuni tana zubar da ruwan tijara inda Nafisa ta fice makarantar ta ta bar Azumi na sababi. Shi ma Malam Lamis ya fice ya bar gidan, fitar shi daidai da zuwan Dala mai gero wadda Azumi ke ɗauko bashin hatsi. Ai ko Azumi ta rattabo mata yadda Nafisa ta zubar mata da koko. Dala ta tare ta. To sai aka yi yaya don an zubar miki da koko, sai aka ce raba asarar za mu yi ko yaya? To ni asara ko ta yawon barci ban yi, kuɗi na kuma yanzu zaki bani su wallahi, in kuma babu wallahi gidanki zan kwale. A'a, ba haka za a yi ba. Dalar duniya, yanzu wani hatsin zaki bani, in ya so sai mu tashi lissafin ko? Kar ki yaudare ni dan ba yadda zan yi ba. Idan kuwa na baki kayana aka kuma samun akasi, to za mu buɗe ni a turbar da ba za mu kuma gaisa ba, don wallahi ga 'yan sanda zan kai ki, sai an kulle ki akan kuɗi na. Ba za a yi hakan ba, ke dai ba ni kawai, za mu tashi lissafi insha Allah. Haka Azumi ta lallashe ta karɓi wani hatsin aka koma sana'a. Sai dai salon da Azumi ta ɗauka shine kullum za ta ba wa Uzair kuɗi ya siyo mata nama da yogurt ta ci abinta, ta kuma ce kuɗin Dala sai ta samu. Ƙarshe ma sai ta sauya wurin karɓar hatsi inda ta share sati 5 bata waiwayi Dala ba. Har dai Dala ta zo a fusace don yi wa uwar hatsi, domin ko ai uwar watsi ita da Azumi don ta gane yaudarar ta Azumi ke yi. Azumi ta baje kuɗin da Nafisa ta kawo mata na cinikin koko tana lissafawa inda take ta kasafin abubuwan da za ta yi da su. Nafisa ta dube ta. Amma gaskiya Azumi, ki biya Dala kuɗin ta, kar ta zo ta yi ku yi babu daɗi da ita. Kin ga fa kusan sati 5 ko 6 da yin alƙawarin ku. Na san ko ba ƙyalewa za ta bi in har ta waiwayi kuɗin ta. Azumi ta rugo mata harara. Yawan bata ƙyale ba sai ai yaya za ta haɗiye ni ne? Bashi ai hanji ne yana cikin kowa, kuma ko kotu aka je sai dai lamuni, babu wanda ake ɗaurewa saboda bashi. Sai dai a maka lamuni, don haka ba zan biya kuɗin ba. Sai na ƙara juyawa, ba 'yan sanda ba, in ta tashi tahowa ta taho min da barikin sojoji. Uban waye babu bashi a cikin shi? Ita idan kika ji bashin da ke cikin cikin ta ba sai ki yi mamaki ba. Nafisat ta ce. Kar ki ce haka Azumi, kowa ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko ɗumi ba za ta ɗauka ba. Hawa kowa da karatun bakin shi yake sallah. Ki dai biya ta kuɗinta, idan ma duniyar da ake binta bashin su su ƙare kalau ita da mai bin nata. Ta katse ta hanyar jeho mata kalami, hanyar jeho mata takalmi. Tashi ki bar wurin nan ko in wasga ki kawai, munafuka mai ruwan sufaye. Idan kika ce wannan sanyin halin zaki irin na ubanki, wahala zaki wallahi. Nafisa ta tashi ta bata tana sababi da ya zame mata jiki. Shigar Nafisa ta ɗaki ta jiyo sallamar Dala. Ina kike yar duniya? Kin yaudare ni kin karɓe min hatsi, shine da yake abin lafin ce ke shine kika sauya sheƙa ko wurin Malam Kalla. To ga na iso, sai a sayar da za a yi da ni ko kuma yanzu muhawara sama wallahi. Azumi ta mata tura kuɗin da ta baje ƙarƙashin ƙafafunta, ta miƙe ƙafarta kan kuɗin tana washe baki. Haba uwar ɗaki na Dala. Sha ruwan sanyi, abin bai yi zafi har haka ba ai. Ya fi wuta zafi ma Azumi, dan na rantse miki a yau ba zan bar gidan nan ba sai kin biya ni kuɗi na. Je ku ƙarata da Malam Kalla ɗin, in ba a kwado da yaro ba sai a bashi gayen shi ai ko? In ba a kwado da yaro ai sai a bashi gayen shi ko? Nafisa ta fito tana raba musu kallo tsakanin Azumi da Dala. Azumi ta soma shararawa Dala ƙarya, wai kasuwar ce kwana 2 ta kwanta, kuma kullum sai an yi mata kwanton koko, shi yasa ba ta samun zarafin kawo mata kuɗin nata. Na faɗa miki ba za ki yaudare ni ba wallahi, sai kin biya ni kuɗi na ko ki bani hatsi na. Kai Dala, ke dai baki jin rarrashi wallahi, ko mutuwa ta je gidan da babu ba haƙuri take yi ba. To ni dai yanzu babu kuɗi a wurina, ban kuma sanar da zan same su ba tunda ke baki jin rarrashi. Au to haka ma zaki ce min? To ya kike so in ce miki Dala? Dala ta miƙe a fusace. Ai tunda kika ce haka kin tattago kanki aiki wallahi. Da ba a yi rashin mutunci ba wallahi yanzu za a yi shi. Azumi ta ƙyalƙyale da dariya. Don ban da abinki Dala, rigima na hana gari wayewa ne. Na faɗa na ƙara faɗa, ba kuɗi ba kuma magana mai daɗi. Dala, kin daɗe baki abin da zaki ba. To shikenan, tunda babu kuɗi babu magana mai daɗi, zaki je inda zaki magana mai daɗi. Kuma ki shiga ki fita ki samo kuɗin ko dan dole. Dala ta fice a fusace inda Azumi ke ƙyalƙyala mata dariya. Inda Nafisa take roƙonta don Allah dan Annabi shi ta biya Azumi kuɗinta. Ina haƙƙin wani ke zama na wani? Azumi ta nuno ta da yatsa. Ke rufa min baki kin ji ko? Ni zuciya ta a tsaye take, da kowa ma zan buga. Ba kuma zan tsaya a raina ni ba. Amma Azumi, duk inda aka jefa ke ce baki da gaskiya, har kike faɗa mata wai rigima ba ta hana gari ya waye ko? Amma ko garin zai waye wa mutum a asibiti ko caji office. Azumi ta ja tsaki. In kin ji haushi biya mu, kin ji uwar gulma, ai kina da kuɗi. Daga can ƙofar shigo aka doka sallama inda Nafisatu ta dubi Azumi. Dala ce ta ɗauko 'yan sanda. Sai mene idan ta ɗauko min ɗan sanda? Suna ɗaukar rai ne? Ta figi ya fi tafce inda Nafisatu ta bi bayan ta. Ile kuwa da ɗan sandan take tare da Dala. Waye ke sallama? Cewar Azumi. Dala ta ce wanda zaki faɗa magana mai daɗi.
Kuma ki fito da haƙƙin mutane, tunda ni kin raina har kina faɗin ba kuɗi ba ko magana mai daɗi. To ayo sai kin kwana bayan kanta akan kuɗi na. Azumi ta dube ta a watse. Nawa ne wai kuɗin naki da ke cikawa min gida da wani kwarmato ne? 5,800 ne. To ki je nan da sati 6 ko 7 ki zo ki karɓi kuɗin ki. Ɗan sandan ya katse ta da cewa lallai ta fito zai station ta ba da bayani, in ya so sai su daidaita a can nan. Azumi ta dube shi. To in banda abin ka kai ranka daɗe, ka taɓa ganin matar aure ta fita ba da izinin mijinta ba? To ni zaman aure nake, ba irin ta bace da ke zaman kanta ba. Ni kam ina da miji, babu kuma mai sa ni fita ba da izinin shi ba. Ita dai da yake ba ta da miji tana da damar yin galantoyin ta yadda take so. Ni kam alhamdulillah ina cikin inuwar aure. Idan kuma mutum ya shigo gidana in ce yayi wani abu. Kuma ko can din da muka je, idan muka je ai maganar guda ɗaya ce, babu kuɗi babu magana mai daɗi. Shi kuma bashi hanji ne, yana cikin kowa, ba a kuma ɗaure mutum a yau wai dan ana bin shi bashi, sai dai lamuni. To ku je nan da sati 6 ko 7 kai ka zo ka karɓar mata kuɗinta. Ni zan koma ciki don tsayuwar nan da nai da ku cikin haramun ne, sai an jima. Haka ko Azumi ta juya ta bar su sake da baki, inda Nafisatu ke jinjina mahaifiyarta akan ƙarfin hali. Lalle bata gama sanin Azumi ba, amma sai ta ce wa Dala ta jira ta ta kawo mata ko rabin kuɗinta ne, in ya so za ta cika mata sauran daga baya. Haka kuwa aka yi, Nafisatu ce ta biya Dala kuɗinta don ita kam ta san gaskiya. Kwana 2 da yin haka sai ga yayanta Khalil shi da Mujahid sun zo daga Kaduna. Ta tare su da murna, inda Mujahid ke mata kallon ashe kin girma. Kunya ta kama ta saboda kallon. Abin arziki mai yawa baba Shitu ya ba su suka kawo dan uwan shi Lamis ɗin, kayan abinci masu yawa har da 'yan suturu da kuɗi 10,000. Ita ma Azumi an bata 5,000. Mujahid bai ɓoye wa Nafisatu ba akan shi fa ya gani yana so ba, har ya nemi yadda da amincewarta, sai dai har ga Allah mutum ɗaya ne a ranta, wato Sadiq, shi kaɗai take so, amma tana jin kunyar Mujahid, don haka ta ce ya bata lokaci ta shawara. Don haka sai ya sanar da baban su Lamis shi dai yana son Nafisatu. Malam Lamis ya murna sosai dan su bi iyayen suka haifa, daga shi sai dan uwan Shitu. Don haka yake ga haɗa Nafisatu da Mujahid aure tamkar ƙara danƙon zumunci ne. Don haka ya ce wa Mujahid ɗin ya bashi Nafisatu idan ya gama da iko Allah bashi da mata sai Nafisatu. To da wannan farin cikin suka koma Kaduna, inda Lamis ke sanar da Azumi haɗin da ya na auren Nafisatu da Mujahid. Aiko ta yi tsalle ta dire ta ce, wai wani Mujahid ɗin kake magana, ba dai na wurin Himen Shitu ba ko? Allah ya sauƙi ni kan wallahi ba zan taɓa haɗa iri da Hima ba. Mace mai son sai son iyawa, shi ma Shitun ba ta mallake shi ba sai abin da take yi ba. To Nafisatu ba za ta aure shi ba, ya nemi wata can Nafisatun a gaba. Wannan dai albarka ban siyar ba. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.